Masoya ne, wasu ƙalubalen daga ɓangaren su ne. Sai ga mutum ya ce shi muryarsa yake so, murya na yake so in je in yi nawa sannan in je in rera. To ni kuma ni muryata ba irin ta waƙa ba ce ba. Dan Allah ki kula ni, in na gaza ki aza ni, so ne ya kama ni ya ɗaure ni ya yi min rauni.
Ke na ba zuciyata kuma ba zan ce da ke ki kawo ba.
Fege baƙi.
Adam Ɗorayi, na kasance ni mazaunin jihar Kano ne, ina zaune a unguwar Ɗorayi.
Na'am, ya aka fara gwagwarmayar rayuwa?
To alhamdulillah, an yi gwagwarmaya sosai, sannan kuma an samu nasarori da dama.
Ya aka yi ka tsinci kanka a fage na nishaɗantarwa?
To kusan tun lokacin da na tashi ina ƙaramin yaro, na kasance ni kaman idan na je guri haka zan yi ƙoƙari in ga na saka farin ciki a zukatan mutane. Daga wannan lokacin tun muna school na fara entertainment ɗina har muka zo kuma wannan lokacin da Allah ya kawo mu.
Eh, yanzu abin naka yana tafiya da zamani, ya aka yi ka samu ƙwarin gwiwar mayar da shi haka?
Eh to kusan gaskiya na tashi tun da na fara yin bidiyoyi, sai aka zo min da maganan YouTube. Ko na yi bidiyo a nan na ɗora zan samu kuɗaɗe, zan samu abubuwa da dama. To tun da na tashi ina ƙaramin yaro, tun kusan 2010 lokacin da na fara yin bidiyo, amma ban fara YouTube ba sai kusan 2016. To da YouTube muka fara, da nan muka fara ɗora bidiyoyinmu, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bamu nasara.
Waɗanne irin bidiyoyi ne kake yi?
Eh, na kasance bidiyoyin da nake yi, na fi son bidiyo na comedy, kuma musamman comedy ma na ɓangaren waƙa.
Kamar wace waƙa ce kuka hau wadda ta fi ɗaukar hankalin jama'a?
Gaskiya waƙar da na hau wacce ta fi ɗaukar hankalin jama'a ita ce waƙar Hamisu Breaker Ɗorayi ta Ban Gaji Ba.
Ni ban gaji ba.
Prince Production.
Ni ban gaji ba. Abin gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki daɗa ni zan ji muri na ga soyayya.
Ne, amma shin kakan taɓa waƙan ne a bayan fage ko kuwa abin ko ba ka yin waƙa?
A gaskiya ni bana waƙa, amma kuma idan waƙa ta zo min a zan yi entertainment da ita, ina ɗaukan waƙa in je in yi bidiyo na da ita gaskiya.
To ya alaƙa tsakaninka da su masu waƙoƙin?
Eh to alaƙa ta da su kusan duk waƙoƙin da na yi amfani da su na gida ne. Waƙoƙi ne na Hamisu Breaker, kuma ɗan uwana ne kuma yayana ne.
Eh, misali kuna da alaƙa ta jini da shi?
Eh, muna da alaƙa ta jini sosai ma.
Ya kuke da shi?
Na faɗa maka yayana ne.
Ai wataƙila saboda wani bai gane ba ka fito da shi fili. In ka ce yayana, ka gani ma zan iya cewa kai yayana ne.
A'a ba, ya za ka ce ni yayanka ne, kana kallon ka gwaɗe gwaɗe.
To ya kake nufi? Shin uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi ko kuma a'a iyayenku ne suka haɗu ko kuwa ya abin yake?
Ba uwa ɗaya uba ɗaya ba gaskiya, kamar dai iyayenmu ne dai suka haɗu haka da kuma dai zaman unguwa layin mu ɗaya da dai sauransu gaskiya.
Mai haƙuri a so da kenan. Mai haƙuri a so dawo, wallahi ba zan dawo ba.
To yanzu wane ƙalubale ka fuskanta a wannan waƙe-waƙe da kake hawa?
Eh, gaskiya mun fuskanci ƙalubale da dama. Wasu daga ɓangaren ma masoya ne, wasu ƙalubalen daga ɓangaren su ne. Sai ga mutum ya ce shi muryarsa yake so, murya na yake so in je in yi nawa sannan in je in rera. To ni kuma ni muryata ba irin ta waƙa ba ce ba. Ni abin da na sani kawai in yi amfani da baiwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani in faranta wa masoya.
Ko za ka gwada mana ɗaya daga cikin waƙoƙin da ka hau?
To ai ba ni na rera su ba.
Wai saboda su ganka a zahiri.
Dan Allah ki kula ni, in na gaza ki aza ni, so ne ya kama ni ya ɗaure ni ya yi min rauni.
Ke na ba zuciyata kuma ba zan ce da ke ki kawo ba.
Fege baƙi.
To, waɗanne nasarori ka cimma?
Eh, alhamdulillahi mun samu nasarori da dama a rayuwa. Mun samu nasarori alhamdulillah, saboda matakin da muka kai ba mu taɓa tunanin a rayuwa Allah Subhanahu wa ta'ala zai nuna mu ba.
Amma kuma jajircewar da muka yi da kuma addu'o'in da muke, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu nasara. Mun samu nasarori ta ɓangaren samun masoya a ɓangaren YouTube. Mun samu nasarori ta ɓangaren samun masoya a ɓangaren TikTok. Mun samu nasarori ta ɓangaren samun masoya a Instagram. Alhamdulillah.
So ba irin barin iya comparing kaina da
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da
Ana ganin bidiyon ka da 'yan mata, ina kake samun su?
To, kusan duk wayanda muke yin bidiyo da su artist ne, 'yan fim ne. In na tashi za mu yi aiki da wacce za mu yi aiki da ita, zan kira yaro na in ce ina so mu yi aiki da waccan. Da Allah ya mata magana ta zo mu yi aiki. In muka zo muka aiki, in sallame ta in biya ta.
Amma bayan wannan, kana yin wani abu ne a masana'antar Kannywood ɗin?
Eh, na kasance ni blogger ne.
Na'am.
Blogger kuma kaga content creator ne wanda aka creating ɗin abu ka je ka sa shi ka samu kuɗaɗe da shi. Da yawan mutane suna maganar ma ban fiye mai da hankali a ɓangaren TikTok ba, saboda ni abin da na zo kawai neman kuɗi na zo yi.
Eh, to kuma ana samun kuɗi a TikTok ɗin?
Abin da ya sa ban bashi muhimmanci ba kenan. Amma TikTok alhamdulillah guri ne na haɗin kai. Don a industry ba a taɓa ƙungiyar da ta kai ta 'yan TikTok haɗin kai ba. Amma kuma ɓangaren inda na fi samun abu, content creator, blogger, in ya creating ɗin abu da kuɗinsa, kaga zai yi ƙoƙari ya ga ta ina ma kuɗaɗen za su dawo. To ni ta YouTube nake mayarwa, shi sa na fi mayar masa da hankali gaskiya.
Eh, kamar bayan bidiyon hawa waƙa, kakan ƙirƙiri wasu abubuwan kenan?
Eh, ina ƙirƙiran wasu bidiyoyin daban in yi su.
Subhanallahi, sannu. Nana kafra.
To yanzu da za ka samu dama, me za ka sauya a masana'antar Kannywood?
Ni da a ce zan samu dama, da zan, musamman mutanen mu TikTokers, da a ce zan samu dama zan jawo hankalinsu su dawo ɓangaren YouTube. Ya zamana sun haɗa biyu, ko ina mutum yana earning a rayuwar shi.
Shi wai YouTube ɗin nan kamar nawa ake samu?
Eh, ya danganta da aikin da kai musu. Ya danganta da irin aikin da kai musu. Idan ka yi aiki sosai, ka yi creating content wanda ba irin na wani ba ne ba, to alhamdulillah za ka samu abin da kake so.
Misali, wace shawara za ka iya ba wa sauran masu amfani da kafafen sada zumunta? Kuma za ka suna ƙirƙirar abubuwa amma ba sa samun wani abu ya dawo musu.
Gaskiya shawarar da zan ba su, mutum ya san irin content ɗin da zai creating. Because kar kai creating ɗin content ɗin da ya san zai taɓa maka mutuncinka. Kai ka ƙirƙiri content in kana son ka samu wani ɗan abu daga ciki, ko da a ce kuɗinka ba su dawo duka ba. A YouTube shine kawai za ka samu wani abu daga ciki. Duk wata ka dinga samun abu, kuɗaɗe suna biyan ka, alhamdulillah. Ba kaman TikTok ba gaskiya.
Shi TikTok ɗin har yanzu ba ku gano dabarun da za a iya yi shi ma a cinga cin moriyar ba?
Ba gano dabarunsa ne shi ba a yi ba gaskiya. Kusan ba su da RPM na Najeriya. Akwai ƙasashen da da dama suke biyan su kuɗaɗe. To kuma ka kai kana content creator, kai musu creating ɗin abu ka je ka ɗora a can, kaga ai ya zama asara. Inda ba wani abu za ka samu ba.
Ba kai batun iyali ba.
Eh, suna nan za su zo insha Allah.
Akwai tsayayya?
Akwai tsayayya.
Yanzu masoyanka ko da wata tana so ta kauce kenan.
A ni budurwa ta ita kaɗai ce gaskiya, kuma daga ita babu ƙari, ta ma ce ne in gaya wa mutane.
Wace ce?
Sunanta mai tsada ne gaskiya. Sunanta Farida.
To ka ce kuma ta mallake ka.
A'a, kawai soyayya ce.